Na huɗu kuma shi ne, lafiyayyen namiji shi ne yake iya jima'i sau biyu ko sau uku ko sama da haka a cikin kowane dare, wato zai yi releasing kuma ya yi tsarki ya ƙara komawa.
Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Yau insha Allahu za mu yi magana ne a kan alamomi guda 10 na lafiyayyen ɗa namiji wanda kowace mace take burin ta samu. Ko shakka babu, tushen jin daɗi a rayuwar miji da mata shi ne saduwarsu da juna ta hanyar jima'i. Soyayya da rahama su ne babban jigon da yake riƙe aure, to amma ba za su zamo masu ɗorewa ba har sai miji ya kasance mai biyan buƙatar matarsa ta ɓangaren saduwa. Lallai mata suna son lafiyayyen namiji wanda zai kashe ƙishirwar da ke damunsu. To irin wannan namiji da yake da ƙwazo shi ne da abin alfahari a wurin mata, kuma shi ne mafi soyuwa a wurinsu. Hanyoyin da ake gane namiji lafiyayye shi ne kamar haka za mu lissafo. Na farko, lafiyayyen namiji shi ne wanda idan ya farka daga barci da safe ko da asubahi zai ji azzakarinsa ya miƙe car, ba zai kwanta ba har sai ya ɗauki tsawon mintuna 10 ko sama da haka. Na biyu kuma shi ne, lafiyayyen namiji shi ne yake ɗauke da masitta bakwai ta maniyyi daga matunkuɗarsa, wato wannan babbar jijiyar ta ƙarƙashin zakarin namiji za ta dinga harbo maniyyi cikakke da ƙarfi har harbi bakwai yayin da yake inzali a cikin farjin mace. Na uku kuma shi ne, lafiyayyen namiji shi ne idan ya ga matarsa ko kuma ya ga wata mace sai hankalinsa ya tashi ko da bai taɓa ta ba, ko ita ba ta taɓa shi ba. Na huɗu kuma shi ne, lafiyayyen namiji shi ne yake iya jima'i sau biyu ko sau uku ko sama da haka a cikin kowane dare, wato zai yi releasing kuma ya yi tsarki ya ƙara komawa. Haka haka har sau uku ko kuma fiye da haka. Yin jima'i ƙasa da sau biyu tabbas akwai rashin lafiya, in dai ba tsufa ya kama mutum ba. Alama ta biyar shi ne, lafiyayyen namiji shi ne idan ya sadu da matarsa zai ga mazakutarsa ba ta saurin kwanciya da wuri har sai ta ɗauki tsawon mintuna 3 tana miƙe ko fiye da haka ma. Alama ta shida shi ne, lafiyayyen namiji shi ne wanda yake iya wanke cikinsa da mararsa a kowane wata saboda zaƙi da maiƙo. Na bakwai, lafiyayyen namiji shi ne wanda farjinsa da kallonsa suka kaɗaita ga matarsa ko baiwarsa. Na takwas, lafiyayyen namiji shi ne wanda ‘ya'yan marainansa suka daidaita ba tare da ɗaya ya fi ɗaya girma ba. Na tara, lafiyayyen namiji shi ne wanda yake iya gamsar da matarsa ko matansa buƙatarsu ta jin daɗin jima'i a kowane lokacin da buƙatar hakan ta taso musu. Na 10, na ƙarshe kenan, lafiyayyen namiji shi ne wanda yake ba wa matarsa cikakken lokaci da sauraron matsalolinta domin su gudu tare kuma su tsira tare. Wannan shi ne kaɗan daga cikin binciken da muka yi a kan alamomi na lafiyayyen ɗa namiji wanda kowace mace take burin samunsa. Idan akwai wasu waɗanda ba mu ambace su ba, Za ku iya yin comment da su a ƙasan wannan bidiyon domin sauran al'umma su ƙara amfanuwa da su. A bidiyonmu na gaba insha Allahu za mu kawo muku alamomin lafiyayyun mata wanda su ma maza suke da burin samu a koda yaushe. Allah ya sa mu dace, amin.